Ba auren 'yar fim Halima Yusuf zan yi ba, kawai tana kwantar min da hankali ne, in ji tsohon minista Femi Fani Kayode. A jiya muka muku labarin raɗe-raɗin da ake na auren 'yar fim ɗin Hausa Halima Yusuf da tsohon ministan zirga-zirgar jiragen sama Femi Fani Kayode, inda muka bayyana muku yadda jita-jita ke baza yanar gizo kamar wutar daji. Sai dai a yau tsohon ministan ya fito ya faɗi alaƙarsa da Halima. BBC Hausa sun rawaito cewa tsohon ministan ya ce jarumar Kannywood ɗin Halima Yusuf na matuƙar kwantar masa da hankali. Ya kuma musanta cewa zai saki matarsa kana ya aure ita jarumar, da cewa duka jita-jita ce mara tushe. Mr. Fani Kayode ya kuma ce jarumar wacce ake ta raɗe raɗin matar da zan aura ce, Aminiya ta ce wacce nake matuƙar mutuntawa da ganin kimarta. Ana yaɗa jita-jita a shafukan sada zumunta cewa ina shirin sake sakan matata, hakan ƙarya ne. Mrs. Halima Yusuf wacce aka ce budurwata ce, ƙawata ce kuma makusanciyata wacce nake matuƙar girmamawa, in ji shi. Ya ƙara da cewa ita da wasu irinta sun kasance cikin mutanen da suke matuƙar kwantar mana da hankali, kuma ina matuƙar godiya a gare ta. Tsohon ministan ya buƙaci mutanen da ke watsa jita-jitar kan batun su daina. BBC ta rawaito cewa Femi Fani Kayode mutum ne mai yawan jawo cece-kuce a kafafen watsa labarai, inda na baya-bayan nan ma sai da ya tayar da ƙura bayan da ya ci zarafin wani ɗan jaridar Daily Trust a Najeriya. A ɓangaren mu mun samu ƙalubale daga masu bibiyar wannan tasha, inda suke ƙalubalanta cewa Halima Yusuf ba 'yar fim ɗin Kannywood ba ce, wanda haka ya sa muka bazama neman fim ko ɗaya ne da ta yi a masana'antar, amma ba mu samu ba. Sai dai hotunan da wasu daga cikin 'yan masana'antar a wajen ɗaukar shiri, wanda hakan ya ba mu tabbacin akwai rashin tabbas game da kasantuwar ta 'yar Kannywood. Sai dai wal Allah kasantuwar ta Bahaushiya kuma 'yar Arewa kana jaruma fim yasa ake ɗaukar ta 'yar masana'antar ta Kannywood, musamman kasancewa tana alaƙa da jaruman masana'antar ko kuma ta yi fina-finai a masana'antar ba su bayyana ba ne. Amma kuma hatta BBC Hausa wayanda ake da tabbacin ba su fiye yin kwai ba tare da sahihin zakara ba, da jarumar Kannywood suka ambace ta. Sai dai kuma bayanin na tsohon ministan cewa kwantar masa da hankali kawai take da ita da ire-irenta ya sake sawa ana yi mata wata fassarar ta daban. Allah shi kyauta.